Garin Mina yake. Daza TV kafa ce ta sadarwa. Daza TV cikinta ake faɗakarwa.
Masu kallo, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da arzikin kasancewa tare da ku a cikin shiri na farko na Mu Tattauna a wannan kafa na Daza TV. Kafa mai albarka da ya bullo domin isar da saƙonni da kuma shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa a gare ku. Nuruddin Isiyaku Daza ne ke muku sallama a yau. Shirin Mu Tattauna shiri ne da zai ringa kawo muku mutane kama daga ɓangarori mabambanta da ya shafi harkokin siyasa, zamantakewa da ma dai sauransu. Inda a yau shirin na farko ya yi nasarar samun fitaccen sha'iri wanda kuma shugaba ne na ƙungiyar sha'irai na Nasrul, wato Jama'atu Shu'ara'ul Islam reshen jihar Niger, wato Alhaji Habibu Ɗan Azumi Hikima. Wanda a yanzu kamar yadda kuke gani muna tare da shi cikin wannan shiri. Alhaji Habibu, barka da wannan lokaci.
Barkanmu da shi.
Na'am.
Malam Nura.
Menene farko zaka ce wa masu kallon mu?
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ita ce kalma ta farko da zan faɗa wa masu kallon mu, da fatan kowa ya tashi lafiya.
To madalla, ga ka a wannan kafa na Daza TV kuma a shiri na farko na Mu Tattauna, inda za mu tattauna da kai akan farko ma wane ne a taƙaice Alhaji Habib Ɗan Azumi Hikima?
To alhamdulillah, assalamu alaikum. Kamar yadda kai tambaya, wane ne Alhaji Habib Dan Azumi Hikima? Alhaji Habib Dan Azumi Hikima, ma'ana ni kenan, wani bawan Allah ne almajiri kuma masoyin Annabi na hakika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda babu wani abun da na sa a gaba a rayuwata fiye da soyayyar manzon Allah da kuma yada ambato da yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hakan ne yasa na kasance a cikin mawaƙa masu yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a taƙaice.
Na'am, to kila wai an haife ni wuri kaza, a Nijar ne, a Kamar ne, a Najeriya.
Ka wurga ni wata ƙasa ke.
Eh, alal misali.
To alhamdulillah, ni a Najeriya aka haife ni. A Najeriya, a jihar Niger. A jihar Niger, a cikin garin Minna. A Minna ma a ɓangaren tsakanin unguwan daji da Limawa. Ko kuma ce maka unguwan daji. Na tashi tsakanin unguwan daji da Limawa. Ni ɗan Limawa ne, ni ɗan unguwan daji ne. A nan aka haife ni.
To alal misali a shekaru 100 baya ko 20 baya ko 30 baya.
A'a, babban magana. Shekaru na ba su wuce 40 da ƙari sama ba. Saboda ban cika 50 ba tukuna. Insha Allah.
Na'am, to a shi Alhaji Habibu an haife shi ne kwatsam ya ji ya tashi yana wannan rera yabo ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya aka yi ma ya fara wannan kasida?
Eh to, alal haƙiƙa harka ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gado ne na gidanmu. Saboda mahaifina Sheikh Muhammad Dan Azumi Hikima rahimahullah mutum ne wanda mai wa'azi ne shi, duk cikin garin Minna an san shi. So bayan wannan harka kuma sai ɓangaren yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine abin da yafi karfafawa a rayuwarsa. Waƙoƙi na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da Larabci da kuma Hausan Ajami na cin masu suna da dama, wanda da su ma ni na fara yin yabon manzon Allah kafin in fara rubuta waƙoƙi nawa da na mahaifina na fara amfani. To alhamdulillah, a cikin family muna da babban wa wanda sananne ne a cikin garin Minna, ana ce masa a Sheikh Malam Lawali Hikima. Wannan uba ne a gare mu. To wannan waya namu shine ya ɗauko hannu daga wurin mahaifinmu ta wannan ɓangare. To shi ma Lawali Hikiman nan shine ya ƙarfafe ni da wannan harka ta yabon manzon Allah. Kasantuwar na gado abin daga gida. Idan kuma shi shugaba ne na ƙungiyar wa Jam'u Rasulullahi la yatasha'asu, ma'ana ƙungiya ta masu karanta ishiriniya. Tun zamanin baya, lokacin akwai wani shugaba na masu ishiriniya na ƙasa gaba ɗaya, Sheikh Malam Bala Mai Yafe Kano.
Kano. Fitacce ne ai.
Yawwa, to sahibinsa ne na ƙud da ƙud. A lokacin da duk inda za a je maulidi, shi ma Lawali yakan ɗauki da nake tafiya. Duk inda za a je wani harka Da ya shafi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, so da ni ake tafiya. Tun ban san abin da nake yi ba har na yi wayo na fahimci ga inda ake tafiya da ni.
Na lura da kai, wannan yaya naka shi ya assasa ka a wannan lamari.
Ƙwarai da gaske, shine jigo na.
To amma tun yaushe har ka gane kai ma ya kamata ka fara rubuta kasida, da wace kuma ka fara, kuma za a kai shekaru nawa?
Babban magana. Maganar fara rubuta kasida, gaskiya abin ya zo min ne ta hanyar ɗaukan waƙoƙin mahaifina. Na ɗauko wannan littafin da na gani, in ɗauko wannan, sai in tsinto na cikin wannan, tsinto cikin wannan, sai in haɗa. Ta inda na fara koyon haɗa kalamai kenan. Sai in duba wace kalma ta yi daidai da za ta haɗu da na wannan waƙar. To sai in ɗauko daga wannan baitin, sai in ɗauko na wancan baitin, sai in haɗa, sai kalaman su daidaita. Ta nan na fara kafin in zurfafa in shiga in yi karatu, saboda dole harkan waƙa ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da karatu. Duk da dai ba wai mun yi karatun ba ne. Yawa, to ta nan dai na fara har Allah ya sa na zurfafa, na je na karanci duk abin da suka dace in karanta, wanda suka bani dama na sanin harkan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A waƙa da na fara rubutawa ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba zan manta ba, ana mata amshi kamar haka: Ba zan ƙi yabon manzo ba ko mutum zai yanyanka ni, da yin salatul fatihi ba zan iya dainawa ba. Ita ce farkon waƙar da na fara rubutawa ta yabon Annabi a rayuwata.
Na'am. Amma an rera ta kamar yadda aka rera sauran, ta fita?
Ƙwarai kuwa ta fita, amma yanzu ba zan iya sanin a ina za a same ta ba gaskiya.
Amma an kai shekara nawa da aka yi wannan waƙa?
To, idan na ce maka an kai shekara kaman 40.
Na'am. Ce dai tun ana
Ko 30 Da wani abu, tun ana tasowan sosai sosai, tun ba a gama sanin me ake yi ba gaskiya.
matasa sosai. To a bayan shi wannan yaya naka Malam Lawal Hikima, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin da manzon.
Shin akwai wani jigo ƙila a waje, dan an ce wane ne jigonka a cikin sha'irai a tarihin Najeriya ko wajen Najeriya, wanda zaka ce wane ne jigonka?
Akwai.
Na'am, wane ne?
Allah ya ƙara masa rahama.
Amin.
Shi ma na can gaban kakansa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sharif Rabiu Usman Baba. Shi ne bayan Sheikh Malam Lawali Hikima wanda ya zama jigo na ya karfafe ni a wannan harka ta yabo. To Sharif Rabiu Usman Baba shi ne wanda ya ƙara ɗora ni akan wannan ƙadami ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasantuwar mun fara harkan yabon nan tun lokacin babu wannan ƙungiya ta Jama'atu Shu'ara Islam. Babu ita kwata-kwata. Mun fara wannan harka da wata ƙungiya da muka assasa, ana ce mata Jundun Nabiyu. Allah ya ji kan Hajiya Laila, matar Umar wannan Sheikh Alhaji Umaru Audi, wazirin Mina. To a lokacin nan ita ce ta ɗauki ɗawainiyar mu, ta ɗauki nauyin mu na riƙe wannan ƙungiya. A sannan muna tare da zakiran Limawa, Alhaji Zulkiflu ɗan gidan Baba Siri Siri, Allah ya ƙara masa lafiya. Yaya Ahmadu ɗan gidan Sharif Mai Haza da su Shehu Junaidu, yaran Maulana Sharif Mai Haza, Allah ya ƙara masa lafiya. Su ne waɗanda suka riƙe mu, suka kuma ƙarfafa mana dole sai mun buɗe ƙungiya ta yabon manzon Allah. Saboda ba zai yiwu a ce kuna yabon Annabi haka nan kawai ba tare da an samu haɗin kai ba. Aka buɗe ƙungiya, to tun daga sannan suka ce Habibu shine wanda ya cancanci a ba shugabancin ƙungiyar nan. Saboda shi ne yake rubuta waƙoƙinsa na kansa, ba na wasu yake yi ba. Ba har aka ɗan so a samu wasu 'yan hatsaniya a lokacin nan, suka dai tsaya suka ba da ƙarfi akan in ba ni za a shugabantar ba, to babu hannunsu a cikin tafiyar ƙungiyar. Kaga suna ɗaya da cikin waɗanda ba zan manta da su ba a rayuwa. To tun daga lokacin an zauna an yi naɗin shugabanci da aka yi mini, aka yi walima sosai a nan zawiyan zakirai a Limawa. Aka yi min naɗin rawani na shugabanci da aka bani. To daga lokacin aka fara kira na shugaba shugaba. Shi ya sa shekara 30 baya, idan ka shigo cikin Mina, in baka ce Habibu shugaba ba, to ba kowa zai gane ni ba. Ko dai ka ce Habibu shugaba ko ka ce Habibu Hikima. Amma ka tsaya Habibu Habibu, za a gane ni ba gaskiya. Amma da ka ce shugaba, To ko baka sa Habibun ba, za a kawo ni ake nema.
Nan to shugaba, Wannan lamari yanzu muna magana akan abin da ya shafi shiri ɗin nan.
Akar makalla.
Kuma an kwararo tafiya sosai ga irin shekaru da ka bayyana. Da kuma yadda aka tafi har shi Sharibu yanzu ka nuna marigayi shine jigonka.
Haka.
A yanzu muna da mawaƙa da ke ci gaba da rera wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo. Wani ne a cikin wanda kake sauraro yanzu matasa ke ɗaukar hankalinka in kana jin kasidarsa?
To, a matsayina na mai yabon manzon Allah, kuma kamar yadda Allah ya ƙaddara, ba don na kai in zama ba, na zama shugaba na masu yabon annabi na jihar Niger gaba ɗaya. To gaskiya ba ni da wani mutum ɗaya wanda na ware cewa wannan shine gwanina. Kowa na wani. Kuma duk wanda ya yi waƙa ya turo, ina zama in saurare ta sosai. Inda na ji akwai gyara ko wani kuskure, nakan yi magana.
Masu kallo, muna tare da shugaba Alhaji Habib Dan Azumi Hikima a cikin wannan shiri na Mu Tattauna, shugaba na Shu'ara'ul Islam nan reshen jihar Niger, wanda kun ji yadda aka faro har aka kai ga wannan mataki. Kada dai a sha'afa, ana tare ne da tashar Daza TV a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Za mu ɗan sarara, in mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
To madalla, barkamu da dawowa. Idan yanzu kake bibiyan mu, muna tare ne da shugaba Alhaji Habib Dan Azumi Hikima a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Wato mai waƙe ne ga wato yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaba, mun tattauna sosai kafin mu je mu ɗan sarara. Yanzu mun dawo a fannin iyali, a iya cewa shugaba na da mata uku, huɗu, ɗaya, ‘ya'ya takwas, tara, 20 ko nawa?
Malam Nura, kana ce maka kawai ɗan autan ɗan jarida, alhali ba ɗan autan ɗan, wannan tambayar ya fi ƙarfin na ɗan auta. Wannan tambayar ba irin ta ɗan auta ba ce. Kuma to, ina da iyali. Ina da iyali, ina da 'ya'ya, duk da cewa
Ka san abin da yasa na ma tambayan nan? Ko sha'irai Allah ya muku farin jini. Kuma ku malamai ku kuke assasa mana na a ƙari a cike gurbi. Ba mu san ƙila a cikin masu kallo wata za ta turo da application ba. Shin mu ji akwai sauran wuri ko kuma an cike wuri?
To, yanzu a yanzu da nake magana da ku, matata ɗaya. Sannan na binne 'ya'ya biyar a ƙasa.
Allahu akbar.
Maza huɗu, mace ɗaya. Yanzu haka kuma ina da 'ya'ya huɗu. Banda wanda ake yake hannu da ake goyo. Masu wayo ina da guda huɗu. Sai wanda kwanan nan aka yi sunansa Muhammad Muktar, shine ɗana na biyar. Cikin 'ya'yana da suke raye ina da biyar. Sannan na binne guda biyar.
Na'am. To yanzu a fannin ƙasidu, ka yi ƙasidu in aka ce aƙalla a ƙasar sun kai nawa waɗanda ka san an buga sun fita?
Gaskiya ban sani ba. Ban sani ba, don akwai lokacin da na fitar da wani MP3. Wannan MP3 waƙoƙi 60 ne a ciki. Akwai wanda ne mai waƙoƙi 30. Akwai wanda ne mai waƙoƙi
Kuma duk mabambanta.
Eh, mabambanta. In ka ji waƙoƙi an saƙa juna, an maimaita, to sai dai in wurin masu bugawa ne. Amma in dai ni ne nake fitar da su, to ba na Ba sa waƙa biyu, ba a maimaitawa.
Maimai.
To gaskiya dai waɗanda na yi fitattu dai, ba zan iya ce maka ga adadin abin nan ne ba gaskiya. A kai tsaye dai in ce maka na yi adadin kaza wanda an buga sun fita, gaskiya ban sani ba.
Na'am. To akwai wata album da kai na bidiyo wanda lallai hakika wannan album ɗin ya zaga duniya ma, ba zan ce ƙasa ba. Wannan album ɗin ita ta nuna ka a fagen cewa kai sha'iri ne. Wanda na san ka san album da nake magana.
Za ka iya yi ma masu jawabi, masu kallon mu ɗan tsokaci akan wannan album ɗin da lokacin da aka yi ta?
To, album da kake magana, bidiyo waɗanda na yi suka yi yawo a duniya kashi biyu ne. Ban san wacce kake magana Ok.
Ta farkon.
Muradiya ke.
Muradiya.
Na'am. Muradiya aƙalla yanzu tana da shekara kaman 26 haka zuwa da bakwai yinta. Kuma lokacin da na yi Muradiya, akwai wani bawan Allah, Malam Sagir, Allah ya gafarta mashi, ya rasu.
Amin.
Shi ne ya ji waƙoƙina, sai ya ga wannan ai ba wanda za a bar shi haka bane, bari a yi featuring ɗinsa. To sai ya neme ni, muka yi aiki da shi, ba ni ne aikin da kaina ba gaskiya. Aka yi wannan album na Muradiya, waƙoƙi guda uku. Na farko Mahamudu Dahe, na biyu Sahibu Sanadi Sayyidi Muhammadu Mustapha, na uku Ya Muhammadu Mustapha, Ya Annabi Ba Zan Barka Ba. Album uku ɗin nan su ne, waƙoƙi uku nan su ne suka haɗa album na Muradiya.
Muradiya. Na'am.
Kuma alhamdulillah, zan iya ce maka a Najeriya ni ne sha'iri na farko da na fara yin waƙa ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam video. Kuma ita ce ta farko. Lallai ni ban ji ba kuma ban ga ba wani wanda ya waƙa ta yabon manzon Allah video na kallo a Hausa a cikin Najeriya, ni na fara yi. To alhamdulillah, gaskiya na yi ma Allah godiya sosai kasantuwar sanadin manzon Allah ta wannan waƙoƙi. To na yi suna a duniya, na shahara, an san ni, na samu kiraye-kirayen wayoyi ƙasashen waje, har daga China an kira ni akan waɗannan waƙoƙi gaskiya. Kuma zuwa na Saudiya sanadiyan wannan album ne. Don wanda ya bani haji bai san ni ba, ban san shi ba. Tunda ya samu wannan bidiyo ya je ya saka a cikin VCD sa, kamar yadda yake ban labari. To ya fi wata ba a cire ba. Sai dai in ya fita ya dawo sai a kunna a ci gaba da kallo. In za a yi bacci sai a kashe socket, gobe an tashi sai a kunna. Kamar yadda shi ya faɗa mini. Diyan waƙar Muradiya. Bai san da ba, ban san shi ba.
To sayyadi, waɗannan waƙoƙi uku da ke cikin wannan Muradiya, ko da daga amshi kaɗan rera ma masu kallo su ji ko za su iya tuna da wannan waƙoƙi.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Sayyidi Muhammadu Mujtaba, ceto ba za ka ƙi kai mana ba. Ya halikin sarki masanin komai da kowa mai zamani, shi ke sako sabon sha'ani ba tare da ya shaida mana ba, sayyidi ya sahibu sanadi. Tsira da amincinka halikuna da dawa ɗan Aminatu sayyiduna, wannan da yar muka tsuguna domin sa ba za ka ƙi
kai mana ba. To ɗayar waƙar wannan an samu ta ɗaya kenan. Waƙoƙi uku ne.
Wannan ta tsakiyar na yi maka.
Na'am. Ita ce ta tsakiya album ɗin.
Eh, ta tsakiyar album.
Na'am. To wace ce aka fara sa a album ɗin?
Mahmudu Ɗahi Al-Mustapha na Sayyidul Wujudi, karɓi dukkan yabona. Bismillah sarki marashin aboki, kai ke da mulki, Allahu ka tara tsarki.
Na'am. To ta ƙarshen.
Ta ƙarshe. Ya Muhammadu Mujtaba, ya annabi ba zan barka ba. Bismillahi rabbu Ubangiji, na roƙe ka kai mini agaji, dan zan yi yabo kun wanda jijiya da jini ba su bar shi ba. Salati ma'ar tasalimu ya rabu kai wa imamul anbiya, abin ƙaunar mu a zuciya, ni ban ga isa ya isar sama.
Saba ya Muhammadu Mujtaba, ya annabi ba zan barka ba. To haka yake, alhamdulillahi. To shugaba, mun ji waɗannan ƙasidu guda uku a cikin Wannan album na Muradiya.
Muradiya. Na.
To alhamdulillah, abun burgewa a cikin wannan lamari na album ɗin nan, har an samu Allah ya taimaka an je an sauke farali.
Haka yake.
To yanzu abin da nake so in sani, idan ka ɗauko waƙoƙinka gaba ɗaya, wace ce cikin waƙarka ta fi kwanta ma a hankali, kuma idan kana ji ana jin ta kana yawan alfaharin kai ka rera ta?
Gaskiya wannan da na gama ta ƙarshen nan, saboda ita ce ta zama min sanadi na ji gaban masoyina Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
So da ita nake tutiya a rayuwa wallahi. Ina son ta sosai. Shi yasa yawancin lokuta nakan ɗan sabanta ta. Ban yadda na yi wata waƙa irin shigenta, saboda ina kishinta gaskiya. Ina kishinta da ita da ta tsakiyar. Waƙoƙin nan guda biyu ba ni da kamar su a rayuwa. Ko da wasu suna ganin cewa a'a, na yi wata waƙa bakan damiya, na yi wata waƙa wacce ita ta haska ni ko ita ta kaza, a'a, ni a gurina waɗannan biyun ne. To da su ne sanadi, su ne sila har na je gaban masoyi Annabi Muhammadu. So kaga ba abubuwan da zan bari ba ne.
Sallallahu alaihi
Ni su na fi so gaskiya.
Na'am.
Eh.
To sayyadi, gashi yanzu ana ta gargara na sauyin al'amura a rayuwa da sauransu. Yaya kake kallon sha'irai a yanzu?
Eh, sauyin al'amura kamar
Na yadda zamani ke shigowa, komai sai ka ga ƙila ana ganin wasu na kutse suna yin ababen da bai dace a ciki ba.
Cikin harkokin.
A cikin harkokin. A wannan harkoki, harka ta shi'iri, kun fuskanci haka? Kuma yaya kake kallon matasa sha'irai?
Ai Alhaji Nura, mu ne ma muke fuskantar haka. Saboda wannan waƙa, wannan harka ta yabon Annabi, to abin yanzu ya zama ruwan dare. Duk wanda ya taso, babban abin sha'awarsa a rayuwa shine shi ma a gan shi yana yi. Ba a kallon cewa ina da ilimin da zan yi, a'a, na cancanci in yi, na iya ko ban iya ba. A'a, kawai mutum dai a gan shi shi ma ya riƙe yana yi. Burin matasa kenan. So muna fuskantar ƙalubale a wannan ɓangaren gaskiya. Mafi yawan masu wannan harkoki yanzu ba karatu gare su ba, su da ilimi. Shine dalilin da ya sa a koyaushe ni nake nuni wa matasa masu harka irin tamu ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam akan idan mutum zai irin wannan harkan, to ya nemi ilimi, sannan ya tsaya yayi abin, ba ya ɗauki na wani ya kwaikwaya ba. Ko da za ka kwaikwaya, to ka kwaikwaya sai ka yi naka da ka kwaikwaya, amma ba ka ɗauko na wani ba. Ma'ana ya zama kana ɗaukan waƙar wani kana tallata shi, kana yaɗa shi. Allah sa ka fahimci bayani na.
Na'am.
Akwai da yawa waɗanda za ka ga da waya suke majalisi yanzu mafi yawa. Ban ce maka babu kyau ba, to amma mafi dacewa shine ka yi naka.
Kai ma ka je ka nemi ilimi. A ce ka rubuta, ka rera.
Alhamdulillah. Ka rera. Ya fi kyau. It's better than a ce ka ɗauki na wani. So da idan wani ya zo ya maka tambaya akan waƙar da ka je ka hau ta wani da ya yi, baka da ansan da zaka bayar, don baka kai rubuta waƙan ba, baka sa abin da ke nufi a ciki ba. Iyaka dai kai ka sa waya ne, ka riƙe microphone, ka yi amfani da shi. Ya fi abin da suke yi din, ya fi a ce ana waƙe-waƙen banza, ya fi a ce ana waƙan asharalle ko wani waƙan gala ko wani aikin banza, ya fi gaskiya. To amma mafi kuma mafi cancanta, abin da ya fi wannan shine ka je ka nemi ilimi kai naka.
Na'am. To sai na'am, yanzu in an ce a ba da shawara ga sha'irai masu tasowa, wani shawara za ka ba su?
Muna da ƙalubale a wannan To, shawara ta a gun sha'irai masu tasowa, na farko mu nemi ilimi, mu koma makaranta, mu zauna gaban malamai mu yi karatu. Kar mu yadda da karatun waya, software, kar mu yadda da karatun application a waya ko software a system. A'a, mu je gaban malam mu zauna ya gaya mana. Shine na biyu, a cire hassada da ƙyashi a tsakanin juna. Baƙin hassada, ƙyashi, baƙin ciki, abu ukun nan idan matasa ko in ce sha'irai, har da ma wanda ba sha'iran ba, idan za a cire hassada da ganin ƙyashi da baƙin ciki, to.
To ina tabbatar maka ko meye aka sa a gaba za a cimma nasara a kan shi. Wannan shine babban ƙalubale.
To a wannan harka ta yabo da kake yi, ka cimma burinka ko akwai wani target da kake da shi yadda kake so ka cimma?
To, ka san dan adam baya rabuwa da buri a rayuwa. Da buri za a mutu.
Gaskiya ne.
Amma dama ni burina na farko a rayuwa shine in ziyarci manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya yi min naji. Na ziyarci Kaula wajen Shehu Ibrahim. Na jijji. Na yi ma Allah godiya da wannan, ina alfahari da harkan yabon manzon Allah. A burina na gaba shine matasa masu yabon annabi. Ni ina da buri a rayuwa a ce na tattara matasa, in zama ni ne jigonsu yanda wani ya zama jigona. Na tabbatar duk abin da nake yi a harkan yabon annabi sallallahu alaihi wasallama, idan aka rubuta min lada, Shehu Malam Lawali Hikima za a rubuta mishi lada. Sharif Rabiu Usman Baba za a rubuta mishi lada saboda abin da suka nuna min. To ni ma ina da burin a rayuwa, shine burina na gaba kuma mafi girma da nake so. Ni ma in tattara matasa, in zama ni ne jigon su, na koya musu harkan yabon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama duk inda suka je suka yi harkan yabon manzon Allah, in aka rubuta musu lada, ni ma za a san min. Kaga kaman wani account zan buɗe a wajen wanda a koyaushe ana min depositing Yawa, wanda ba zan buɗe account ɗin ba sai ran da na je can.
lada.
To gaskiya wannan shine buri na mafi soyuwa a yanzu haka. Masu saurare da masu kallo, a rinka kyautata kyakkyawan zato a gurin sha'iri. Idan mutum ya yi waƙa, to kar a fassara shi akan abin da ba a fahimta ba. A neme shi, a nemi fassaran abin da ya faɗa a cikin waƙarsa saboda ya warware a fahimta. Dan akwai gurbatattun mawaƙa fa. Yanzu haka akwai su waɗanda suke allantar da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sun makale su, ba su da gurbi, ba su da gareji. Sun makale wa sha'irai a matsayin su sha'irai ne, sun makale wa zakirai a matsayin su zakirai ne. Ba su da takamaiman wurin zama. Suna harkan yabo kuma suna zikiri. Mafi yawa zaka ji suna cewa Shehu Ibrahim Allah ne, ai komai ɗaya ne, ai kaza kaza, duk abin da kai baka yi laifi ba. To da yawa idan an ji ire-iren sai a ɗauka ai sha'irai ne suke
Yanzu kana barranta kanka da ire-iren su kenan.
A'a, ba ni kaɗai ba. Duk wani wanda yake cikin Jama'atu Shu'ara Islam Muddahu Sayyid Anami ta ƙasa ta Najeriya, wanda Alhaji Abubakar Musa Madihi shi yake shugabantar ta yanzu haka na Kaduna. To duk wanda yake wannan ƙungiya babu ruwan shi da wayannan mutanen.
To madalla, muna godiya da lokaci da ka bamu, Alhaji Habib Dan Azumi Hikima. Masu kallo, iya abin da za mu iya ɗauka muku kenan a cikin wannan shiri na yau na Mu Tattauna, wanda muka tattauna da shugaban Shu'ara'ul Islam na ƙasa reshen jihar Neja. Muna fata yadda ya kawo mana ziyara ta musamman, Allah zai kai shi gida lafiya. Muna godiya, ku ci gaba da bibiyar wannan kafa. Za ku iya samun mu a YouTube channel Daza TV, ku yi subscribing kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan kuka je TikTok ma, Daza TV, nan za ku same mu. A shafin Facebook kuma za ku iya neman mu a shafin Tsalle Ɗaya, za ku ringa ganin shirye-shiryenmu yadda muke gabatarwa. Nuruddin Isiyaku Daza ke muku sallama a halin yanzu.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.